Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel mai albarka, wanda a yau wanda muke kawo muku dabaru da kuma abubuwa na technology wanda suke nuna yadda ake amfani da waya ta Android. Wanda a yau za mu nuna yadda mutum zai ƙara ma WhatsApp status views ɗinsa mutane da yawa. Ma'ana idan dai ka yi status ka ƙara yadda mutane za su yi view ɗin shi da yawa. Za ka ga wasu sun yi status, sun yi screenshot ɗinsa, sun nuna alamar kibiya, suna nuna cewa mutane da yawa sun yi view ɗinsa, ma'ana sun buɗe shi, wanda abun ba haka yake ba, 'yan siddabaru ne kawai. Da farko dai mutum zai shiga, zai ɗauko wannan application ɗin. Ga shi nan wannan application ɗin mai suna PicsArt. Yawwa, wannan application ɗin. In mutum ya ɗauko wannan application ɗin, ya sauke shi, ya install ɗinsa, in ya ɗauko shi ta Play Store kenan, zai install ɗinsa akan waya, zai ma'ana ya sauke shi akan wayansa. Ni da ke gashi ina da shi wannan. To sai mutum ya shiga cikin WhatsApp ɗinsa. In ka shiga cikin WhatsApp ɗinka ya buɗe, yauwa, ya gashi ya buɗe, sai mutum ya buɗe cikin status ɗinsa. In mutum ya buɗe cikin status ɗinsa, yanzu misali kamar wannan status ɗin da na yi, gashi nan mutane guda 25 sun buɗe sun gani. To in mutum kana so ka ƙara yawan adadin mutanen da suka buɗe suka gani, sai ka yi screenshot ɗin wannan. Bari in screenshot ɗinsa. Idan dai ka yi screenshot ɗinsa kawai sai ka fito, sai ka yi minimize ka fito, sai ka je kan wannan application ɗin. Wannan application ɗin mai suna PicsArt. Yauwa, gashi nan sai ka buɗe shi. Yauwa, idan gashi nan yana buɗewa, da ke yana ɗan lodi, yana ɗan jimawa kaɗan kafin ya gama buɗewa. Yauwa, gashi nan ya buɗe. Gashi nan yana tambaya ta start editing. To gashi nan ya buɗe, ga hoton nan da muka yi screenshot. Za mu shiga nan gun inda aka sa all photo. In ka danna shi all photos, ga hoton nan, wannan na farkon shine. Yauwa, gashi nan ya nuna hoton. Sai mutum sai ya zo ya danna wannan alama inda aka rubuta tools ɗin nan nan wajen. Ka danna, ga wani gu nan an sa selection nan wajen, sai ka taɓa shi. In ka taɓa, sai mutum ya sa 'yan yatsunsa guda biyu ya zooming ɗin hoton. Daidai kan wannan gurin inda namba 25 ɗin nan take, ma'ana mutum 25 ne inda suka gani. Gashi nan an sa view by 25. In ka yi zooming ɗinsa sai ka zo daidai kan wannan namba 5 ɗin, sai ka ɗora ɗan yatsanka haka a kai, sai ka yi a hankali ka daidaita shi. Yauwa, gashi nan daidai kan namba 5 ɗin nan inda wannan gashi nan yayi alamar ja ɗin nan, sai mutum ya zo nan gun sai ya danna alamar copy. In ka danna copy, sai mutum ya danna alamar paste. Copy and paste kenan. Sai ka zo a hankali sai ka yi dragging ɗin namba 5 ɗin nan a hankali. A hankali kana janta a hankali. Bai ba? Ka ɗan ja ta baya kaɗan. Yauwa, gashi yanzu ya koma mutum 255 ne suka gani. Gashi nan mutum 255 su ne suka gani. To in kana so ka ƙara yi, sai ka danna wannan alamar good ɗin. Gashi nan alamar good, sai ka taɓa ta. To gashi nan ya koma mutum 255. Gashi nan mutum 250. In kana so ka ƙara adadin mutanen dai again, sai ka zo sai ka daɗa shiga alamar tools. In ka taɓa tools, ga selection, sai ka taɓa selection, sai ka yi zooming ɗinsa.
Ka yi zooming ɗinsa, sai ka zo daidai kan wannan number 5 ɗin. Bai ba haka, hankali da ɗan yatsanka guda ɗaya.
Kai saboda ana samun abu da suka yi waje kawu ya zo zan je ba yanzu za ka ga haushi ya ji ba.
Yauwa, hankali in ka taɓa sai ka zo sai ka danna wannan alamar copy. Sai ka danna paste. Sai ka yi dragging ɗinsa a hankali.
Kai kuma kana zaune kana danna waya.
A hankali. Yauwa, sai mutum sai ya danna alamar good ɗin nan. Gashi nan ya zama 2555. Sai mutum sai ya danna wannan good ɗin. In ka danna, gashi nan yanzu yayi. Kawai sai ka danna wannan alamar kibiya. Da ka danna alamar kibiyan nan, shikenan sai mutum ya saving ɗinsa. Sai ka yi saving a gallery. Yauwa. Yauwa, sai mutum ya danna done. Ya yi saving, sai ka je ka koma kan WhatsApp ɗin, sai ka ɗauko, sai ka yi status ɗinka da shi. Yauwa, mun gode.